Jarumar fina-finan Hausa Hannatu Bashir ta zargi jarumi Ali Nuhu da cin mutuncinta amsar da ya mayar mata na saƙon karta kwana. Ta ce duk da saƙon cin mutunci da jarumin ya tura mata, amma hakan bai sa ta ɗauki mataki a kansa ba. Ta ce a maganganun da ta tura wa Ali Nuhu babu cin mutunci ko kaɗan. Hannatu Bashir ta ce ba ta da masaniya ko akwai wani abu a ransa wanda ya sa ya kai ta kotu, amma ita iya saninta ba su da wata matsala ta rashin jituwa a tsakaninsu.
Ina kallon kawai zamantakewa da muka yi da shi da ba rashin mutunci ya haɗa mu ba. To bai kamata a ce rashin mutunci ya raba mu ba. So wanda ya sa ko da na ga ya turo min saƙon cin mutunci da na tashi maida mai, ban mayar mai da zafi irin yadda yake tunani ba. To amma tun da dai kaga ya kai kotu, wala Allah yana da wasu dalilan shi da yasa ya kai kotu. Ni da ya kamata ni da ya bata lokaci lalatawa aiki, ya ki zuwa aiki na. Ban ji haushi bai turo min text, a text ɗinsa akwai cin mutunci, ban ji haushi na kai shi kotu ba. Sai shi ya kai ni kotu. To kaga wala Allah yana da wani dalilan sa na yin hakan. Shi kadai ya san dalilin.
Hannatu Bashir ta ƙara da cewa alkawarin da jarumin ya yi mata na fitowa a cikin fim ɗin nata ne ya sanya ta dakatar da aikin fim ɗin a lokuta daban-daban.
Ko shi yanzu ka tambaye shi yanzu a 2020 nawa muke, a 2022 ba ka tambaye shi daga aikin da ya fara daga farkon shekara zuwa zai kawo maka agreement na mutum ɗaya dan kayan wanda ya fim da shi ya rubuta mai a takarda, ba ma yi. Idan yana da shi kuma ya kawo, ba shi da shi. Mu da ma abin da muka saba kayan mu yi magana da jarumi a waya, mu kai maka script idan muna nan, ga fim ɗina ka karanta, in ka karanta ka za ka yi aiki, wancan na ga labari ya mun zan yi aiki, eh to za mu yi aiki ranar kaza ga wata. Ni agreement shine agreement ɗin mu a baki, ba ma yin shi a rubuce, magana ta domin Allah. Duk da mun san a ka'idance dama ya kamata mu dinga yin shi a rubuce, amma muna kallon kanmu mun riga mun zama ɗaya, wanda yasa ba mu damu da yin rubutu a takarda ba, kawai muna yin sa ne a baki.
A makon da muke ban kwana da shi ne Ali Nuhu ya kai karar Hannatu Bashir kotu bisa zargin ta ci masa mutunci a saƙon karta kwana da ta aike masa. Tun da fari dai Hannatu, wacce mai shirya fina-finai ce, ta yi yarjejeniya da Ali Nuhu domin fitowa a aikin wani fim ɗinta, amma ya saba alkawari har sau biyu, wanda hakan ya haddasa tsaiko a aikin fim ɗin. Hakan ya sa jarumar ta aike masa sako a waya don nuna takaicinta kan abin da take zargin jarumin da aikata mata. Sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jarumi Ali Nuhu, amma har kawo haɗa wannan rahoto bai ɗauki kiran waya ko dawo da amsar saƙon da muka aike masa ba. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.